Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon ƙoda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
A daɗe ana yi sai gaskiya, YAM Ventures kenan, wanda suka daɗe, suka ƙware kuma suka samu lambar yabo
wajen samun muku da ingantattun motoci na gani na faɗa kuma na zamani masu ƙarko da nagarta.
Kamar su Hoho Truck, direba huta, kana tuƙi kana gyangyaɗi, ga kuma Sumar Sandi sarauniyar mota. A daɗe ana yi sai gaskiya, da dai sauran nau'ikan motoci na ji da gani.
Kamar irin su DAF 95, dab da ke dab da ƙasa, wata tanka, fuel tanka, LPG tank, LLP tank, CNG tank.
Da sauran nau'ikan motoci na gani na faɗa. YAM Worldwide Ventures ba a nan suka tsaya ba, suna da crane-crane na ɗaukar kaya. Duk nauyin kayanka idan ka zo Yusuf Abba Motors an gama.
Za a ɗaukar maka ko a sauke maka cikin yanayi mai kyau kana jin daɗi.
YAM Ventures wato Yusuf Abba Motors muna nan a bypass daura da Na'ibawa Flyover. Don neman ƙarin bayani sai a kira 08069081690 ko 08036420667 ko 08036599863. YAM Ventures sun yi fice wajen kawo muku ingantattun motoci daidai da bukatunku. Me ya rage ku dai kawai ku garzayo Yusuf Abba Motors, inda manyan motoci ne an gama.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata.
Ya aka yi? Ga mutum ne fa ta zo ta shiga mota.
Za ta shigo.
Eh mana, mu bi ta mana.
A ya kamata
Eh?
Ina take?
Mu bi ta kawai, ga ta nan a ba mu.
To mu bi ta mana, me za mu jira?
Ai ba jira kawai. Ai ba jira kawai. Mu bi ta gida.
Eh mana.
Allah Ubangiji ya tsare hanya. Kan fa ka daɗe sosai.
Abin so, an fito?
Eh, na fito.
To Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Allah ya baka sa'a. Allah ya baka sa'a kan abin da ka je nema.
Amin amin, na gode.
Ke Allah ya tsare.
Yau ni dai na haɗu da maita a cikin gidan nan. Lantana, don Allah Lantana ki ƙyale mun mijina in huta mana, ki ƙyale mun mijina in zauna lafiya.
Mijinki ko mijinmu? Ko da yake ni rabin miji ne a wajena. Amma dai Allah ya kiyaye abin amma.
Kai kuma har da wani ansawa.
To banda abin ki suna ai ba wani abu ne ba. Ko a hanya na haɗu da mutum ya mun addu'a na gode masa ai. Ballantana wadda take cikin gida ko muna tare da ita ai ba wani abu ne.
Ka san ai wani tunanin sai mai hankali.
Rashin hankali? Ai baki sai ki ce ban da hankali ba, ke ce cikakkiyar mara hankali. Saboda ke ce ke mu'amala da aljanu, don haka kanki akwai motsi a cikinsa, ba dai ni ba. Ka wuce mu tafi.
Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Abban Usman, sai ka dawo.
Kishiyata.
Duniya walawa wanda bai wala onion. Maman Husna, sorry.
Jamilu.
Bari zan kira, zan kira. Na?
Kawai ka tsami maganan nan mu karar da ita. Bai kamata Lantana ka dinga bari tana fitowa tana kwalliya tana nuna maka ba mu da biki a gidan nan ne, ta koma can da zama mana. Lalle sai ta fito falo ta zauna.
Ha, kamar yawa tana kulliya tana nuna ni ta yi kulliya ta nuna mun. Kin ga kwantar da hankalinki. Dan macen da take idda a gidan mijinta dan ta sa kaya masu kyau ta yi kwalliya ba laifi ba ne ba, ba haram ba ne ba a addinin musulunci.
A'a fa, a'a fa Jamilu, haramun ne, ka riga ka sake ta, wannan ma shishigi ne kawai da iya yi. Sai ta zo ta dinga wani karkashe maka idanu, wannan ai wulakanci ne, gaskiya ta daina fito.
Idan kina da aya ko hadisi sai ki kawo sai a kafa hujja da shi, amma baki da aya ko hadisi dan me zaki takura ma kanki akan wannan, kina zakalkala kina tada jijiyoyin waya akan magana.
A'a fa, a'a fa Jamilu, haramun.
Kai na fika hauka wallahi. Na fika hauka, zaka dake ni? Daki. Daki ai mun saba.
Ka tsaya Jamilu, magana muke yi da kai, ki ƙyale wannan shashashen mutumin.
Bari in gama da wannan ɗan iska.
Ni ba ni da aya ko hadisi, amma dai kawai haramun ne, kawai ta daina fitowa tana ganin ka.
To shikenan, tunda baki da shi ki bari za mu je zan tambayi malamai duk abin da suka faɗa shikenan. Amma baki da aya ko hadisi ki bari mu gama mu tambayi malamai kawai. Zan tambayo. Kwantar da hankali sai na dawo.
Gashi ne yana jiran ka sai ka dawo.
Na fi ka hauka wallahi.
Lantana, ina so ki sa wa ranki. Na miki alkawari. Insha Allahu sai kin bar gidan nan duk wannan munafunci munafuncen da ke aikatawa.
Husna, wai dan Allah dan annabi menene damuwarki da zamana a gidan nan ne? Idan Abban Ramla ce dawo da ni, menene damuwarki?
Damuwa ko raguwa? Wani irin raguwa? Dama menene wani alkhairi a zama da kishiya? Ki ma kwantar da hankalinki Lantana, kin gama zaman gidan nan, ke da gidan nan har abada. Kin tafi kenan.
Albishirinki, wallahi gidan nan babu inda zani zama daren kuma muna nan kina kallo za a dawo da ni. Wallahi sai na koma ɗakina mu zuba.
Ki ci gaba da zama shedaniya, tunda haka kika fi so, ki ta munafunci, ki ta kirkira abubuwa, ki ta kisisina, ki abin da ma yafi wanda kike yi yanzu, amma sai kin bar gidan nan. Sannan bari gaya miki wani abu, ni ke ce bana ƙaunar. Ni Jamilu ban iya sake ki aure duk wacce zai auro a duniya ba, zan iya zama da ita, amma ke dai bana ƙaunar ki kuma ba zan taɓa zama da ke ba.
Wani Allah Husna, me yasa kike ba kya sona ne?
Ba abin da kika yi min, ɗabi'ar ki ce bana so. Wannan mugun halin naki shine bana ƙauna.
Husna kenan. Na fuskanci kin tabbatar cewa ni ba boka bace ba. Shi yasa kike iya min duk abin da kika ga dama da wannan isgilancin da kike min. Amma
Da boka da ba boka ba, ko ma menene, yanzu Allah ya shirye ni. Kina tunanin akwai wani boka da zan ji tsoro a duniya? Ba wanda nake tsoro, ba wani boka da nake tsoro yanzu a duniya. Ke ce kika ga zaki, kuma sai kin bar gidan nan.
Allah sarki. Sorry, Husna.
Salamu alaikum, bawan Allah.
Salamu alaikum, Hajiya, wani abun za ka ne?
Da Allah tambaya nake yi. Eh, gidan Malam Dan Gwaggo nake tambaya.
Malam Dan Gwaggo, kai, ban san gidan ba, Hajiya.
Kuma an ce min ta nan layin yake, amma to dan Allah babu wani wanda zan samu ya dan mun kwatancen gidan?
Hai, gaskiya babu.
To ba damuwa, na gode.
Na ɗauka ma wani abu za ki siya.
Da Allah dan taimaka min da 'yan sadaka, kin gane, tun da safe ban dan ci ko dan gari in samu dan jika, kin gane, dan taimaka min da Allah. Eh.
To ba damuwa. To ga wannan. Ka samu ka sai wani abin da zaka ci. Amma ni ma ina da tambaya ne. Tun ɗazun nake yawo a unguwan nan. Gidan Malam Dan Gwaggo nake nema.
Aikin zo kawai kina shan kwana haka, za ki ga gidan da wani tambarin gargajiya yana kallon haka da dirmi a ƙofar gidan. Dan ne kina faɗa zaure ma za ki gan shi a zaune.
Na gode.
Yawwa.
Na gode.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Assalamu alaikum warahmatullah jama'a, barkanmu da saduwa wannan bidiyon. Ni ne naku Umar UUBJ. Ina gabatar muku da channel ɗina ta YouTube mai suna Umar UUBJ. Wato channel ɗinmu ta Umar UUBJ channel ce da muke kawo videos na technology na zamani.
Da kuma videos na yadda ake samun kuɗi online. Kama daga misali yadda ake samun kuɗi a Facebook, yadda ake samun kuɗi a WhatsApp, yadda ake samun kuɗi a YouTube, yadda ake samun kuɗi a Instagram da dai sauransu. Kuma har ila muna kawo muku videos na yadda ake samun kuɗi online ta amfani da wasu applications. Kama daga misali irin su PalmPay, Wikibit, WikiFX, da irin su Raven, da irin su Opera Mini da dai sauransu. Kuma a wannan channel ɗin muna kawo videos misali yadda zaka ƙara memory ka girma, da yadda zaka canja sunan wayarka, da yadda zaka canja irin version na wayarka, da irin yadda zaka canja RAM na wayarka, gaba ɗaya muna kawo a wannan channel ɗin. Kuma har ila muna kawo videos misali yadda ake samun data kyauta, kama daga misali irin 1 gig, 2 gig, 3 gig har zuwa dai unlimited. Kuma a cikin channel ɗin nan muna kawo videos na yadda ake ƙirƙiran application, wato ta wayarka zaka iya haɗa application, kuma kowane irin application da ka sani zaka iya haɗawa, kama daga misali irin su application na website ko na YouTube channel, ko irin application na complete Quran haka, wato application na audio kenan, ko irin application na hotuna, ko irin application na novels hakan nan, gaba ɗaya muna kawo a wannan channel ɗin. Saboda haka kai dai ka shiga YouTube, da zarar ka shiga sai ka rubuta Umar UUBJ, sai ka yi searching. Bayan ka yi searching za su kawo maka channel ɗina, sai ka shiga ka danna min subscribe. Bayan ka danna subscribe, alamar ƙararrawa zai bayyana gefen sa kaɗan, sai ka taɓa ka zaɓi. Hakan kuma zai sa a dinga sanar da kai duk lokacin da muka ƙara sakin sabon video a wannan channel ɗin, za a tura maka da notification a wayarka sai ka kalla. Na gode, wassalamu alaikum.
Ai abin da matanka take, Hajji Jamilu, shine daidai.
Shine daidai? Bayan na sake ta kuma sai ta zo ta rinka cin kwalliya, ta rinka zama daidai inda zan rinka fitowa dole sai na kalle ta. Shine daidai? Ya halatta kenan?
Man Jamil, shi fa musulunci baya son rabon aure. So yake idan ai aure to a zauna ne dindindin zama na har abada. Amma fa sai dai idan wani dalili ne kawai ya zama dole sai ya haifar da wannan sakin, shine kawai za a yi. Idan kuma ba ko rashin lafiya ko ciwo ko rashin haihuwa ko kuma dai a tsakanin kuku biyun wata matsala wanda ɗaya ya kasa haƙuri da ɗaya. Ko kuma sai dai idan akwai wani babban laifi ta ɓangaren matan ko kuma ta ɓangaren namijin wanda dai idan zamansu zai iya zama ba alkhairi ba gabaki ɗaya. Idan kuma babu wani abu, za a ci gaba da zama.
Malam Ali, abin da nake so in sani shi kenan yanzu, to yanzu hakan yayi daidai kenan ko bai daidai ba?
Dalilin da yasa za a ci gaba da zaman. Ba ko kuma ba don haka ba, musulunci ya yadda idan an saki mace ta yi idda a cikin gida. Hikimar fa shine a nan, idan har mace ta yi idda a ɗakinta, to ana sa rai wata rana ƙila za ka iya ganin wani abu daga gare ta ko kuma a samu wani gyara a tsakaninku wanda har Allah zai sa wannan aure a mai da shi. Saboda hakan ma ya fi, saboda da mace ta fita ta rinƙa yawo wasu mazan su ganta, to gwanda ma ta zauna a cikin gidan ta yi iddanta a ciki, hakan ma ya fi. Amma batun fa abin da matarka ta yi ka sake ta, lallai wannan musulunci ya yarda da haka. Wannan kamar siffa ce na mace mai basira da tunani, kamar macen da take son mijinta.
Yanzu abin da nake so Malam Ali ka gaya min shine abin da take daidai ne kenan? Saboda matata tana ji tana kallo, tana gani ina kallon kwalliyar da matar da ba ta ba bayan na sake ta. To ya abin yake?
Shi wannan ma fa addini ya yarda da haka, sabida yana da kyau mace ta zauna a cikin gida sabida ta ɗan riƙa yin wasu abubuwa wanda za ta ja ra'ayin mijinta, wanda daga nan za su samu fahimtar juna tsakaninta da mijinta. Wannan addini ya yarda da haka.
To idan idda ta halatta a yi a gidan miji, shi waɗannan ɗabi'un da take yi shi kuma a wani mizani yake, ya zama kalle shi?
Kai, Malam Jamilu na lantis kenan.
To Malam Ali, ko kai ma dai ta Uzairin za ka yi ka fara tsokana ta yanzu.
Kaga da a ce ɗaki ɗaya ne a gidan, to za ka iya kwana da ita a cikin ɗaki har ta gama iddanta. Sai dai kai idan kuma ka ga dama sai ka fita ka bar mata ɗakin.
To yanzu idan na ce zan kwana a ɗakin ta fa?
Sai ka kwana ma ai to wa zai hana ka? Ai ba wanda zai hana ka ai.
Sai wani abu ya faru?
To shikenan, idan wani abu ya faru tana cikin idda, shikenan idda ya ƙare, sai ka dawo da ita.
A ba.
Wannan sakin ya mutu, sai dai wani kuma Allah da ya kiyaye gaba kawai.
Kai, mata, mata.
In dai za ka riƙa bin na mata, ba za ka rinƙa yin haƙuri ba. To man Jamilu, kawai ka dawo da ita.
Ai abin da ta yi gaskiya ba ta kyauta ba. Sai da ta bari ta gama kewaye kewayenta sannan na tattara ta ta tafi.
To shikenan, amma idan ta gama idda tana fa irin wannan kwalliya, to maganar gaskiya fa za a samu matsala. To kuma ka ga wannan shine fa matsalan, kuma ka san komai zai iya haramta a tsakaninku.
Kai, ai gaskiya ba zan iya ba kwata-kwata.
In dai kuma kana son hakan, hakan yana jan hankalinka, to shikenan sai ka ƙara biyan wani sadaki a ƙara ɗaura muku aure. To shi kuma wannan fa idan lallai zai iya janyo sha'awarta, to shi ma fa lallai ya haramta. Ko a ƙofar gidanka in ya biya sadaki, za ta iya sawa ya turo waliyai a ɗaura musu aure ya tafi da abin shi.
To yayi kyau.
Jamila na Lantis.
A haba da Allah. Haba. Jefa kai na aika. Kuma yau kuma ka zo ka ce sai an ƙara aikin, to ba zan aike ka yau ba. Na ce ku yi min shiru mana. Waya wannan kuma ba gaya mana zuwan ta ba.
Kaga malam, ni fa har yanzu ina ƙara gaya maka cewa ba wurinka na zo ba.
Tsuntsu daga sama ga shashe. To baiwa Allah, ko da ba wurina kika zo ba, aiki kika zo a miki?
Wurin 'yar uwata na zo.
Ba ko ba aiki ko ba wurina kika zo ba, tarko na ya kama. Dan zan yi cikon ta huɗu da ke.
Ta huɗu. Ta huɗu. A ina kenan?
A gidan nan.
Lade ya kyauta. To bari ka ji in gaya maka, ni kanwar matarka ce Hanne.
Kina nufin amarya?
Kuma dai.
Ita ta ce ki zo?
To dole sai ta ce min in zo? Ai ko bata ce min in zo ba dole ne in zo. Saboda yar uwa tana cikin gidan nan, kaga dole in zo gidanka.
Ke bakara, da wannan ba a shiga gidana fa, ba a wuce ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mero, me zan gani?
La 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 la. Dab! Ai ko yau in kika yi wasa, yau zan saki yaya yake in me gurbin ki da ita.
Mero, me kawo ki? Ki koma, ki koma Mero, bana son ganin ki.
Wai yaya Hanne ko da bai gane ni ba ne. Yar uwarki ce fa.
Na sani Mero. Na sani Mero, dan Allah da annabi Mero ki tafi. Ki tafi dan Allah Mero.
Ba inda zani wallahi yaya Hanne.
Kin ga ki gaggauta barin gidan nan kafin izo. To gashi nan.
Gashi nan shigowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke kika ce wannan mara kunya kanwar taki da wata rashin kunya a gidan nan? Me kika ce mata?
Wallahi malam ba abin da nace mata, wallahi Allah malam. Abin da nace mata malam.
Yaya Hanne, to gani ni ne nan zan raba ki da shi wallahi. Dan yau sai kin bar gidan nan. Ai maganin ki kenan. Tuntuni nake gaya miki yaya Hanne, ki daina wannan zagaye zagayen kina zuwa leke leken asirin nan naki. Yanzu gashi inda kika zo. Ji inda ka jefa kanki a masifa da bala'i.
Ko ba na duniyan nan, ba wanda ya isa ya fitar da Mero daga gidan nan sai na ga dama.
Ni fa wallahi tallahi ina son ka malam. Ba mai raba ni da kai duk duniyar nan magan mutumin da ya sai raba ni da kai ba. Mero, dan Allah tafi, ina son mijina.
Yo ai wannan kai ka san shi. Wallahi kai ka san wannan, ni ban san shi ba. Yau kuma yaya Hanne sai ta bar gidan nan in gaya ma.
Kyale ta. Ba yanzu ba.
Kaji wani zancen banza da na wofi. Wa za ka zarta da wannan shirman naka na banza da na wofi? Ai da ka ba su sun kashe ni su mun duk abin da suka ga dama.
Kin ga? Kin ga yarinya?
Ke kuma mu zuba da ke. Za ki ga abin da zai bi.
Kin ga? Kin ga ƴan nan?
Ni da Allah ne ku ƙyale ni, babu abin da ya isa yi wallahi.
Mero, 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 Mero ba.
Kin ga? Lalle yarinya, lalle za a kai wata kwanan nan kushewa. Tun da nake a rayuwata ta duniya ban taɓa ganin wanda iwa malam haka ba a duniyan nan dai.
Mero da Allah Mero, kai ki kuskure a rayuwarki Mero. Dan Allah da ki rufa min asiri.
Ni da ke ne fa kawai a rayuwa a doron duniyar nan.
Yayi Hanne, ba inda zani yayi Hanne, ni sake ni.
Ai sai da nace kada ki kira ta, saboda na san halin baba.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani. Akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To.
Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Momi ce. Assalamu alaikum momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China. Kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Al-Rahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Al-Rahuz Kitchen?
Al-Rahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12 Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Al-Rahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya.
Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Wane ne ya ce ka batta ta fita?
To Alhaji, me zai sa in hana ta fita? Tunda Alhaji, tunda nake a gidan nan bata taba fitowa za ta fita na hana ta fita ba.
Ha. Abinda na tambaye ka kenan?
To Alhaji, ai na ga
Na ce wace ka ce?
Dan girma Allah kar ka duke shi, bai kamata ka duke shi ba baba. Ai ba laifin shi ba ne. Sannan Abba baka bashi izini akan idan ta zo fita ba ya hana ta. Kuma tsarin gidan nan shine duk lokacin da take son fita za ta fita saboda tana da izini. So kaga ba laifin shi ba ne.
Kaina da ta fito fa sai da na dingi daga tana ta fito tana na bita da gudu ina kuka ta dawo.
Ya isa da Allah yayi.
Sabo da yi.
Shikenan, tashi tashi.
Sabo da yi.
Tashi na ce.
Sabo da yi.
Kai.
Wallahi sabo da yi. Wallahi.
Yanzu yana ma magana ka tashi.
To Alhaji, wallahi hankalin ne ni gaba ɗaya na
Ya isa, ya isa.
A yi haƙuri.
Buɗe mana gate ɗin ungo.
Haka ba za ta sake faruwa ba.
Mu je motar na waje sai mu tafi.
Wallahi ban saba ganin haka ba ne.
Kulle ka tsaya kai. Kulle.
Wallahi har na hango na a Murtala, na hango na a Aminu Kano.
Habibti.
Na'am.
Ina neman wata alfarma a wajenki.
To.
Habibti, wallahi, wallahi ina son ki.
Na yarda, wallahi na san kana sona.
Kuma Habibti, babu wata ƴa mace a duniyan nan da zan so ta a cikin raina kamar ki. Saboda haka, ina roƙon alfarma a wajenki. Ki ban goyon baya a auren nan.
Hankalinka abu ɗaya zai bayar. Inda za ka yi zaman lafiya kai da matanka, ka yi adalci kuma ka so su so iri ɗaya.
Habibti, ina so ki yarda a cikin zuciyarki cewa ba zan taɓa yarda ki wulaƙanta ba, ba zan lamunta a ci miki mutunci ba, zan kare miki hakkinki a matsayinki na matata.
Amma dole a kira ta da suna matarka, kuma dole abin da tsakanin miji da mata zai faru, dole zai faru da ita.
Habibti, wannan ba wani abu ba ne, hakkin aure ne, dole ne. Habibti, don Allah, ina so ki bani haɗin kai a wannan auren domin hankalina ya kwanta. Na farko dai, yin adalci a tsakaninku a wajena wajibi ne. To amma ko Allah da kansa a cikin Alƙur'ani mai girma yana tabbatar mana cewa babu yadda za a yi mutum ya so matansa biyu so iri ɗaya. Ba abin da zai yiwu ba ne. Habibti, wallahi ina son ki kuma ba zan taɓa son wata mace kamar irin son da nake miki ba. Zan auri Kubra ne kawai domin na yi wa mahaifiyata biyayya, amma ba wai dan ina son ta ba. Kuma ita kanta Kubran za ta gane akwai bambanci kayan kamfani da na shago. Saboda da farko dai idan na ƙi auren Kubra, na bijirewa umarnin mahaifiyata, sannan hakan zai iya sawa ta kamu da wani cuta. Habibti, za ki so in zama sanadiyyar sawa mahaifiyata cuta?
Amma me, in dai wani magana ta aure zai shiga tsakaninka da Kubura, kishina ba zai bar ni in zauna da ita ba. Don Allah Bumara ka sawwaƙe mini.
Habibti, ba zan sake ki ba, insha Allahu ina tare da ke har abada.
Mutuwa ce kawai za ta iya raba ni da ke.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasar Benin sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Mero.
Yaya Hanne, wallahi yau sai kin bar gidan nan, sai na je na same shi. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. Wallahi kuma sai yayi da na sanin saka ki a wannan halin da kika yi. Duba ɗakin ki yaya Hanne, jibba inda ke rayuwa. A nan fa kike rayuwa. Wuri ya lalace hakan nan? Wallahi ba zai yiwu ba.
Mero, ina cikin masifa da tashin hankali a cikin gidan nan. Ina ganin ma ni tawa ta ƙare. Mero, na yi wanki ta fi kala 50 a cikin gidan nan. Mayafai, barguna, wallahi waɗansu kayan masu ban san wani iri ba ne saboda azabar taurinsu. Idan na gama na zo zan marɗa su in wanke, marɗa su in matse sai in kasa. Ina ganin wallahi waɗannan kayan na aljanu ne. Ina ganin tawa ta ƙare Mero, a nan gidan zan mutu. Bayan duka da bulala da cin mutunci, kalli gadon bayana. Kwanciya ne na bulala a gadon bayana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mero, a nan gidan zan mutu da wani aka. Wai ina son sa haka. Wallahi ina son sa haka.
Dan Allah dan Annabi ki shiru. Amma yau dai sai kin bar gidan nan ko da ko hakan zai sanadiyar mutuwa na.
Mero, Mero ya kanki wallahi kanki kuskura ki ce za ki masa magana. Mero kanki ma haka, ni fa ina son kayana, ina son sa haka.
Yaya Hanne, wallahi asiri yi miki saboda duk wannan abubuwan da kike yi ba cikin hayyacin ki kike yin shi ba.
Wallahi a cikin hayyacina nake da hankali na ras. Karki man haka. Karki man haka Mero, na gaya miki.
Yaya Hanne ki jira ni kawai ina zuwa.
Mero! Mero, ina za ki je? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan Mero ta ja min bala'i, sai ta sa mutumin nan ya yanka ni a cikin gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mero!
Zan baki wannan kyautan ki kai mata ki ce mata na musamman ne.
To, an gama Hajiya Nuratu.
Ki ce mata wannan somin taɓi ne, sauran ma sai na zo. Yauwa ke kuma zan tura miki 200,000 ki ɗan ɓatar zuwa wani lokaci ko?
Godiya nake, lalle kin yaba da aikin lantana.
Kai, ki dai ki bari, ai wannan baiwar Allah ta daban ce. Kin ga yadda mijina yake ƙara rikicewa a kaina kullum?
Ya dai kamata ki bar shi haka.
Wa, ni? Ai in dai ni ma ne akan mijina sai inda ƙarfi na ya ƙare. Kin ga, ni in akwai wani haɗin da yafi wannan ma, ta haɗa min ina so.
Wani irin so kike so ya miki?
Ko so kike ya haukace ne?
A yo, ko ma zai haukace, in dai a kaina zai haukace, ai ni abin alfahari ne a wurina mijina a ce ya haukace a kaina ko?
Haka ne kam.
Kina wasa.
Cibiyar Almubaraka ce wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Da ta gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya, da wanda na roƙe ka yanzu, da wanda zan roƙe ka a nan gaba. Ya Allah, ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata 1, na wata 2, na wata 3 duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalime shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga. Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.
Ka yi haƙuri. Ka rufa min asiri, ka taimake ni, ka bani ‘yar uwata in tafi da ita. Ni ko nawa ne na yadda zan baka.
Ai baki da abin da zaki bani, kuma ko nawa zaki ban sake ta ba.
Na san bani da kuɗin da zan iya biyan ka. Amma dai dan Allah ka taimaka ka gaya min. Na maka alƙawari zan biya ka.
Ashe ki mara kunya ƙarya ce. Ai na ɗauka ta ƙarfi zaki zo ki jajibe ta ki tafi da ita.
Zan baka ₦10,000,000.
An ce miki ni matsiyaci ne? Zaki ban naira miliyan 10? Idan ina son miliyan 10 a nan zauren yanzu ba na yi magana daga sama watsuwan miliyan 10 ba. Kina so in sake ta?
A sosai ma kuwa. Sosai ma, abin da nake nema kenan ai. Wallahi.
To ba damuwa. Sai dai yanzu zaki mai gurbanta.
Mero, Mero, dan Allah dan Annabi Mero, idan kina ƙaunar iyayenmu. Mero, ki bar min mijina. Ki fice min daga gida kawai Mero. Ni na ce miki ina son rabuwa da mijina? Mero, ina son mijina, ina son mijina. Dan haka Mero ki fice min daga gida kawai. A'a, wani irin bala'i ne wannan? Haba Mero.
Shikenan yaya Hanne, na yadda zan tafi. Amma fa zan dawo. Kuma wallahi in na dawo sai kin fita. Duk abin da zai faru sai dai ya faru a cikin gidan nan. Duk abin da za ka yi wallahi sai dai kai, amma wallahi sai na tafi da ita. Haka kawai.
Ba abin da zaki iya. Kuma ina mai tabbatar miki cewa ki jira ki ga abin da zai faru.
Malam, me ta isa ma ta yi malam, ai ba ta sake komai ba.
Eh.
Dan Allah malam kai haƙuri kar kai mata komai dan Allah malam.
Ja'ira, ai duk laifinki ne. Ke kika ja wannan abin, kuma mu je gidan zan zo in tadda ke sai kin ga yayan garin.
La ilaha illallah, je ka sa a kamo su. La ilaha illallah. Ina Mero, Mero na. Me suka miki? Sun ji miki ciwo ne?
Barka da zuwa baƙuwa.
Yawwa. Ina matan gidan ne ba ta nan?
An zo gurin lantana aiki kenan.
A'a, ni ƙawata ce na zo ne zan gaida ita.
Ƙawa. Babu DJ, ki je kira mata bokanya gidan nan.
Bokanya kuma?
Babu DJ, baki san muna da kungurmin bokanya a gidan nan bane?
Anya lamarin nan babu wani abu kuwa? To na rantse da Allah yau sai dai a yi ta ta ƙare, sai dai kowa ai uwar watsi. Amma raina mun wayo.
Kace kana da matsala a gida baka je Shifa'un ba, me kake? Ka fito yanzu ni ma can na nufa. Malam, abubuwan da suke tafa da ni da yawa, amma wannan karan na zo ne a karan kaina. So da yawa ina ba wa mutane bayani akan maganar wannan cibiya ta Shifa'un, kuma suna zuwa su gaya min cewa sun gamsu da irin abin da aka ba su, kuma su zo su yi min godiya, wani ma har kyauta yake mun. A ce yau 'yata ta cikina tunda aka yi mata aure tsawon shekaru babu rabo, sai na ce kai bari in garzayo tun daga masu ilimin abin su gani, kila inda wata matsala sai a kau da ita.
Sunana Abdullahi, shugaban cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna musamman wacce ta shafi ma'aurata ko kuma magidanta. Shi yasa cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku maganin istimina'i, wato over masturbation. Istimina'i tana kankantar da gaba, tana tattara gaba, tana kawo sauri na inzali. Istimina'i tana sinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sanyi tana da illa sosai ga lafiyarmu. Kaɗan daga ciki, tana cire sha'awa kwata-kwata, tana tsinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu tunanin babu maganin ƙanjamau wato HIV. To ku sani ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi ingantaccen maganinta wacce ta ba ɗaruruwan mutane kuma suka warke a kasa da wata 2 garanti. Idan na ji mutane suna cewa babu maganin ciwon hepatitis sai na gode wa Allah. Ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta sha ba mutane da dama kuma suna warkewa. Kai, ita hepatitis tana da illa a jiki sosai domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake sa shi fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sa sa zawo da kuma rama gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu.
Ni da kai da kowa mu garzayo Shifa'un, duk wanda yake da matsala irin tawa.
A Algeria muna da sabon ofis, a Niger kuwa kusan state na Niger gabaki ɗaya muna da ofisoshinmu. A Najeriya kuwa muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi. A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna nan cikin garin Abidjan, Cameroon, Chad har ma da Saudi Arabia dukkanin muna da ofisoshinmu. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Momi ce. Assalamu alaikum momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, Kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.